Daga cikin siffa ta farko da ake gane zuciya lafiyayya ce irin wanda Allah yake so, shine a ga zuciyar nan ta kuɓuta daga shubuha. Wato ba a zuwa a ce annabi bai yi abu ba a ce ai yana da kyau kuma ku yi, ko a ɗauko wani abu mai kama da addini a sa masa rigan addini a baka kai ta wahala kana yi, ga na annabi sallallahu alaihi wasallam can an barka a gefe baka aikata shi. To wannan shubuha na farko kenan, tana daga cikin siffar rayayyar zuciya ta yanda za a ga ta kuɓuta daga shubuha, sannan kuma ta wayi gari tana bauta ma Allah da yaƙini kamar tana ganin Allah ɗaukin sarki. Siffa ta biyu da ake gane lafiyayyar zuciya da ita shine a ga zuciyar nan ta kuɓuta daga asalin wato soye-soyen rai, san rai. In aka ga mutum da ɗan karan san rai, wannan alama ce zuciyarsa tana da rashin lafiya. Amma su bayan Allah na gari zuciyarsa tana kuɓuta daga san rai har sai ta wayi gari abin da zuciyar nan take so ko da yaushe za ka ga yana dacewa da abin da Allah yake so. Alama ta uku shine kyautata ibada ga Allah. Duk wanda kaga yana kyautata bauta zai tsantsanta, ba zai rinka yin sallah a gurguje kaman an sa shi akan wuta. A'a, zai sallan shi a natse, zai samu ba ma batun wajiba ba, har zai je ya nafila, ya jira a yi sallah, a idar ya sake tsayuwa ya sake nafila, ya bi a sannu a hankali, ya azumci watan Ramadana, ya biye da shida na Shawwal, ya Alhamis, ya Litini, yana kyautata bautan shi ga Allah. Ma'anan kyautatawa yana yin sa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma ya zamto ya tsantsanta aikinsa domin Allah. Siffar lafiyayyar zuciya kubutacciya ta huɗu shine bauta ma Allah da dukkan nau'ukan ibada, da ibadan zuciya na kama tun daga san Allah da tsoron Allah da kankan da kai ga Allah, da dogaro da Allah, da tuba zuwa ga Allah, da asalin tsantsanta aiki domin Allah, da haƙuri akan yi ma Allah ɗa'a, da haƙuri wurin barin saɓon Allah, da haƙuri akan ƙaddara da Allah ke ɗaura ma bawa marasa daɗi, da neman taimakon Allah, da neman buƙata a wurin Allah, da asalin neman agaji a wurin Allah lokacin da mutum ya shiga yanayi, da girmama Allah da godiya gare shi, da kyautata fatan zato ga Allah, da jin cewa duk yanda rayuwar nan ta tsanani wata rana in Allah da ana zaune Allah zai warware al'amura, da kuma zuciya ta rinka karaya gaba ga Allah, ta rinka ji ita ba komai ba ne, Allah shine komai. Siffa ta biyar daga cikin siffofi da ake gane lafiyayyen zuciya shine ya kasance zuciya ce mai yawan komawa ga Allah. Allahu akbar. Duk inda aka je aka dawo koma wurin Allah. Ka samu koma kai ma Allah godiya. Ka rasa koma ka roƙa ka nemo a wurin Allah. Kana ƙara samu akan da je kai ma Allah godiya da magiya da ƙara gode masa don ya ƙara maka a nan duniya da lahira. Siffanta ta shida shine ya kasance za ka ga mutum ya kuɓuta daga dukkan wani abu da ke warware ma mutum imani. Ba za ka ga mai lafiyayyen zuciya yana zuwa gidan bokaye ba. Ba za ka ga mai lafiyayyen zuciya yana da wani boka da ya ajiye yana masa sihiri ko duba ko a ce malamin addu'a don a canza ma abun suna. Wallahi duk wanda yake na ƙwarai baya irin wannan. Siffa na bakwai da ake gane lafiyayyen zuciya da shi shine a ga zuciyan ta kuɓuta daga munana zato ga musulmai. Tirƙashi. Aiko wannan na daga cikin gaɓoɓin da in ba wanda Allah ya tsare ba, to da yawan mutane fa suna faɗa ma wannan. Shine munana zato ga musulmi. Duk musulmin ƙwarai kan munana ma kansa zato ne ba ɗan uwansa ba. In ka ga mutum yana munana ma mutane zato, to alama ne na shi zuciyarsa akwai cuta. Amma in ka ga yana kyautata ma mutane zato, alaman shi ma tasa zuciya haka take, sai ya tsammanin kuwa ma haka yake. Sannan za ka ga zuciyar nan ta kuɓuta daga jibintan maƙiya Allah. Alamar mutanen kirki ba sa ba da goyon baya ga wanda suke kafirai ne ko munafukai masu cutar da musulmi. Sun shiga rigar musulmi suna cutar da musulunci. Duk mutumin ƙwarai bai ba da goyon baya ga irin waɗannan mutane, ballantana jibince su ko ya zama a cikinsu. Sannan kuma lakatar da wannan zuciya har wa yau ta kuɓuta daga ƙullata na musulmi. Ba za ka ga mutumin ƙwarai yana ƙullatan wani musulmi Yana jiran wani mummunan abu ya faɗa masa ya far'a ya dariya ya ji daɗi ba, ko ba za ka tadda shi yana ƙullatan wani da neman daman ya cutar da shi ba. Sannan kuma zuciyar musulmi na ƙwarai tana kuɓuta daga hasada da makamantan waɗannan na daga cikin siffofi waɗanda suke munana. Idan mutum yana da hasada ya shiga uku, ya shiga uku masu uku, saboda bai da ranar kuɓuta daga fitina da bala'in da yake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da yin hasada, ya ce kada ku ki junanku, kada ku yi ma junanku hasada, saboda hasada fitina ne. Sai siffa ta takwas da ake gane lafiyayyen zuciya da ita, wato shine zaka tadda wannan zuciyan ta kuɓuta asalin wato kamar yadda muka faɗa daga munana zato ga Allah shi kansa. Bayan mutum bai munana zato ga mutane ba, to ba za ka ga yana munana ma Allah zato ba. Wani zai ce na daɗe ina ta kasuwancin nan ni ban samu ba, ga yara sun fara kwanan nan duk suna ta samu. Allah bai manta da kai ba. Ashe baka je asibiti ka ga wasu da jinya a jikinsu ba, masu ba ta kuɗi suke ba, ga cutan a jikinsu, ga rashin wadata. Kai da har aka barka ka sani ko da kai ne za a sa gadon asibiti, sai aka ce tunda ba a baka duniya ba bari a baka wannan. Yanzu da zaɓi za a baka wanne za ka zaɓa? Sannan wa ya gaya maka duniya ce kaɗai gida? Lahira mai baka faɗanta baka sha'awanta. Kila da an baka dukiyar da kake nema da yanzu baka bauta ma Allah yanda ya kamata, da yanzu ka shiga cikin zunubai, da yanzu ka shiga cikin saɓon Allah. To me aka yi kenan? To don haka ne daga cikin siffofi na zuciya lafiyayya shine zaka tadda ta bata munana ma Allah zato, tana kuɓuta daga ƙaryata Allah da karkatar da sunayen Allah da siffofinsa, kuma ta kuɓuta daga yanke ƙauna daga rahamar Allah. Domin duk musulmi na ƙwarai yana da kyautata zato da kyautata ƙauna da cewa insha Allahu Allah ta'ala zai masa rahama. Sannan kuma ta bar duk wani abu na camfi da shu'umci da camfe-camfe waɗanda ba sa cikin shari'a. Wannan ita ce zuciyar da babu wanda zai kuɓuta a ranar alkiyama face sai wanda ya zo ma Allah Maɗaukakin sarki da zuciya wadda take tsarkakakkiya, wato ranar da 'ya'ya da dukiya ba za su amfani mutane baki ɗaya ba.